Kuma na ƙarshe a wannan shekara in Allah ya yarda, yayin da za mu tashi cikin Suratul Baqara aya ta 140. Am taquluna inna Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ta'ala yake faɗi a haƙƙin Bani Isra'il da abin da suka yi ta maimaitawa na kasancewar Annabi Ibrahim cewar ba Yahude ne, ko faɗinsu na cewa Annabi Ibrahim ba Nasare. Ubangiji ta'ala ce amta ƙuluna, ko ku dai a'a kuna cewa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat kanu hudan aw nasara. Wato ko ku dai kuna cewa lalle Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub da jikoki da ƴaƴayensu da suka fito a cikin zuriyarsu sun zama Yahudu ne ko dai sun zama Nasara ne. Ubangiji ta'ala ya ce, Ƙul a antum a'lamu amillah, wai ku ne masana kan abin da Annabi Ibrahim yake kai na addini, ko ku dai Allah Maɗaukakin sarki ne masani? Shin ku ne masana kan abin da ‘ya'yan Annabi Ibrahim kamar Annabi Ismail da Ishaq da Yaƙub da dukkan jikokinsu, ku ne masana akan addinin da suke kai, ko ku Allah Maɗaukakin sarki ne masani akan addinin da suke kai? Man azlam, babu wanda ya fi tsananin zalunci, ai la ahada azlam mimman katama shahadatan inda min Allah, yadda wanda ya ɓoye wata shaida da take wurinsa da take nuna wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar. Wato wata shaida akan wani al'amari daga Allah sai ya zama wani ya ɓoye ta baya so a san gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ce babu azzalimi sama da wannan mutum. Wama Allahu bi gafilin amma ta'malun. Ubangiji ba mai barin abin da kuka zama kuna aikatawa ba ne. Wannan shine kusan martani na ƙarshe a cikin jerin maganganun da Yahudawa suka yi da Nasara wajen ƙoƙarin jingina Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa da jikokinsa zuwa ga abin da suke kai na ɓata. Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, Annabi Ibrahim ba ba Nasare ba ne, Annabi Ibrahim abin da ya yi da'awa a kansa shine daidaitaccen addini na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine dai addinin Musulunci. Idan aka faɗinsu na cewa Annabi Ibrahim ya fito daga cikin jama'arsu, Allah ta'ala sai ya tura musu wani tahaddi mai girman gaske. Da wannan tahaddin shine qul a antum a'lamu amillah. Idan har Annabi Ibrahim jakada ne na Allah Maɗaukakin sarki da sauran annabawan da aka lissafa, to ku masu da'awar cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasare ne, ku ne masana akan gaskiyar addinin da suke kai ko ku Allah Maɗaukakin sarkin da ya aiko su? Domin ta riga ta bayyana cewa Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jakada ne daga Allah. Dukkan hujjojin da Yahudawa ke da su ya zama hujjoji ne da aka kore su, sun kuma kasa samun wata mafita da za ta zame musu dalili wajen abin da suke kira a kai da Yahudanci. Hakanan Nasara sai ya zama ba su da wata mafita sai dai su yi da'awar cewa Annabi Ibrahim da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake jinginuwa zuwa gare shi, wato nasabarsa take komawa zuwa gare shi, kuma yake tabbatar wa duniya cewa yana kira ne akan addinin Annabi Ibrahim. To lalle Annabi Ibrahim akan tsarin addinin su yake, ba akan tsarin addini na manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki sai ya karyata su, ya tabbatar da cewa milla hanya ta Annabi Ibrahim shine addinin musulunci. Jahidu fillahi haqqa jihadihi wastabakum ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Dan haka addinin nan daidaitacce, addinin musulunci, shine addinin da Annabi Ibrahim ya kira zuwa gare shi. Mun yi ta maimaita faɗin Allah ta'ala: ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Ubangiji ta'ala ya ce babu azzalimi fiye da wanda ya koye wata shaida a wajensa wanda Allah ta'ala ya sanya a hannunsa, da wannan shaidar idan ya fitar da ita, al'umma za su fahimci gaskiya kuma za su fita daga cikin duhu na jahilci da kafirci. Wannan kuma aiki ne da malaman Yahudawa suke aikatawa na ɓoyewa gaskiya, na ɓoyewa gaskiya, wanda wannan ɓoyewa gaskiyar kamar wani makaminsu ne da suke ƙoƙarin ya za su tsare almajiransu. Suna ganin cewa idan sun fayyace gaskiya, to ai almajiransu za su koma hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai suka zaɓi ɓoyewa gaskiya ya zamanto shine abin da zai zama musu jari na tsira. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a wani wurin, yana cewa: innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Lalle masu ɓoyewa gaskiyar abin da muka sa a cikin littafin mu, lalle bayan mun bayyana su ga mutane, waɗannan mutane Allah ya yi wadai a gare su, Allah ya la'ance su, dukkan masu la'anta ma sun la'ance su, saboda sun ɓoye gaskiya, sun ɓoye abin da yake na gaskiya wanda Allah ta'ala ya sanya a cikin addini. Ita gaskiya da za ta zama dalilin shiryar al'umma, ɓoye ta laifi ne, amma ita kuma gaskiya da faɗanta zai zama dalilin ruɗa al'umma, ɓoye ta alkhairi. Akwai abin da idan ka bayyana wa mutane, bayyana musu a wannan lokacin ba zai zama alkhairi a gare su ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa: kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zama maƙaryaci, ya zama duk abin da ya ji labari sai ya ji ya zantar da shi. Yana nan a cikin Bukhari, sayyidina Abu Huraira yana cewa: wa'aitu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wi'a'aini min wi'a'il ilm, fa ahaduhuma fa bathathuhu fikum, wa amma al-akhar law bathathuhu fikum laqata'tu min hadha al-bal'um. Yace na haddace burgami biyu na ilimi a wajen manzon Allah. Ɗaya na ɗaiɗaita muku, na sanar da ku, kun san menene a cikinsa, amma ɗaya burgaman na ɓoye shi, ban sanar da ku a cikin abin da yake cikinsa. Da zan fayyace muku abin da yake cikin wannan burgaman da na ɓoye muku, to ina tabbatar da cewa da sai kun yanka maƙogwaro na, saboda akwai ilimin da idan ka fayyace wa mutane ba za su iya rayuwa da kai ba. Wannan shine abin da Sayyidina Ali koko yana cikin ingantacciyar ruwaya ma cewa manzon Allah ya faɗa: kallimun nasa bima yafhamun watruku ma la yafhamun.
Aturiduna an yukazzibu Allah wa rasulahu? Ko yi wa mutane magana da abin da za su fahimta. In za ka yi magana, ka yi wa mutane magana da abin da za su iya ganewa. Kar ka yi wa mutane magana da abin da ba za su gane ba. Shin kana so su karyata Allah, su karyata manzon Allah ne? Don haka ka'ida shine, komai tsadar ilimi, in dai faɗansa zai zama fitina ga mutane, to rufe shi da ƙin faɗansa ya fi zama alkhairi. Rubba jawhar ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wuthna wusna walastahalla rijalun min al-muslimina dami min qubhi ma qad yarawnahu hasana. Imam Ali Zainul Abidin yana cewa ga wani ilimi mai tsada da zan bayyana shi, da mutane sai su halatta jinina, da wasu mutanen ma daga cikin musulmi za su zo su halatta jinina saboda irin abin da suke kallon sa mummuna kyakkyawa ne. Irin wannan ne aka ce a al-Imam Abu Zarin al-Ghifari da ya je Sham, shi daga irin fahimtar da ya yi wa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, ya ce a fahimtar da yi wa wannan ayar da yadda annabi ya koya masa shine duk mutum ba zai kwana da abinci a gidansa ba. Da haka shi a fahimtarsa duk wanda ya kwana da abinci a gidansa ya ajiye, to dan wuta ne kawai. Wannan dalilin yasa Muawiya bin Abi Sufyan yana gwamna a Sham, ya faɗa masa, ya ce masa wannan karatun da kake ka daina, dan ba mu ba mu fahimci al'amarin haka ba. Sai ce shi ko ba wanda ya isa ya hana shi faɗa, tun da dai haka ya koya a wajen annabi. Wata rana Muawiya da daddare ya sa aka ɗauki kuɗi mai yawa aka kai masa. Washe gari da safe ya tura ɗan aikin ya ce ka je ka ce wannan kuɗin da aka kai masa mantuwa aka yi, ba shi za a bawa ba. Haka washe gari da safe ɗan aike yana zuwa sai ya faɗa masa, ya ce masa wannan kuɗin da ka ga na yi amfani da shi ba kai aka ce a kawo wa ba, wannan kuɗi ne da wani mutum ake so a kai wa daban. Ana so a gwada shi ne a ga cewa idan wannan kuɗin ya kwana a gidansa, to kaga shi kenan shi ma ya zama ɗan wuta. Sai Abu Zarrin ya ce wa ɗan aiken, amma ɗan aike ka yi kuskure babba, da ka san wannan kuɗin ba ni aka ce a kawo ba, da tun jiya ya kamata a ce ka zo ka karɓa ka kai wa masu shi, domin yadda ka kawo wannan kuɗin bai kwana a gidan nan ba, jiya duk an raba wa mabukata sun ci abinci da wannan kuɗin. Da suka ga haka sai aka ce lalle ba zai yi a zauna da shi ba. Aka kai shi ƙara wajen Amirul Muminina akan ya kamata lalle ya dakatar da shi. Amirul Muminina ya kira shi ya ce wannan karatun da kake mutane ba za su gane ba. Sai ce shi ko ba zai daina ba. To sai ce to sai dai sharaɗi ka tashi ka bar cikin mutane. Sai ce na zaɓi in koma dokar dawa ni kaɗai in ci gaba da rayuwa in dai na yarda da abin da nake faɗa. Da haka shi ba wai batun na cewa abu kawai na gano shi gaskiya ne dole sai na faɗa ba. Ita faɗan gaskiya tana da muhallinta, kuma ba kowane abu ne ake buɗar baki a kowane irin yanayi mutum ya saki baki ya yi magana ba. Ya kamata mutane su zamanto masu a kiyayewa harshensu da sanin me ya kamata su faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Lalle Ubangiji ba mai barin abin da kuka zamanto a kuna aikatawa ba ne. Wato duk abin da mutum ya aikata na ɓata ko cutarwa a cikin lamarin addini, Allah ta'ala yana sane da abin da ya aikata kuma zai masa hukunci da wannan abin da ya aikata ɗin. Tilka ummatun qad khalat. Na'am.
تلك أمة قد خلت.
Na'am.
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Na'am.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce alfahari ba a yin sa da iyaye da kakanni da cewa babana shine wane, kakana shine wane. Laysal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha anaza. Ba wai mutum ya zama yana cika baki da alfaharin babana da kakana su ne wane akan abu kaza suke ba. A'a, cikar isa shine kai ka fito ka faɗi wane ne kai, me ka aikata. Sai ce tilka ummatun qad khalat.
Haka wannan duk jama'ar da kuke alfahari da su, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub da ƴaƴayensu da jikokinsu gaba ɗaya, wata jama'a ce da ta riga ta shuɗe, zamaninsu ya riga ya wuce. Laha ma kasabat, abinda suka yi tsuwurwuri suka aikata na alkhairi yana gare su. Wala kun ma kasabtum, sakamakon abinda kuka aikata na alkhairi ko akasin haka kuma yana gare ku. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki yace ba za a tambaye ku abinda magabatanku suka zama suna aikatawa ba. Kowane mutum zai zo ranar alkiyama da irin aikin da ya aikata ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Kowane mutum zai je ya tadda irin abin da ya aikata ne, a kuma abin da ya aikata ɗin nan shine za a mar tambaya akai. La taziru waziratun wizra ukhra, wato wata rai mai zunubi ba za ta ɗauki ran wata nauyin wata ran ba. Kowace rai da abin da ta aikata za a yi mata hukunci. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai Allah Maɗaukakin sarki zai mata hukunci da irin abin da ta zama ta aikata da kuma irin abin da ya zama ta gudanar a cikin rayuwarta. Ubangiji Allah ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin bayansa managarta. Wannan ayar za ta zama ita ce aya ta ƙarshe da za mu karanta a wannan shekarar in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu baɗi da alkhairi da lafiya da kuma dama, za mu tashi a aya ta 142, wato sai qulu sufaha'u minan nas. Ubangiji Allah ya amfanar da mu. Allah Ubangiji ya sa mu zama a masu aiki da dukkan abin da ya zama mun karanta, masu kwatantawa, masu yin iya bakin ƙoƙarinsu. So, insha Allah. A ƙarshe, ‘yan kalmomi na ba su da yawa. Duk kusan abin da zan faɗa na riga na faɗa a lokacin tafsir. To, amma al'adar mu ce duk shekara idan muka zo ban kwana da a karatun tafsir, muna amfani da wannan damar wajen isar da wasu 'yan kalmomi da saƙonni suka shafi rayuwa ta al'umma. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka kuma wannan dare mai albarka, wanda a cikinsa ne muke zama na ƙarshe a wannan shekarar cikin karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amfanar da mu da abin da aka karanta gaba ɗaya. Allah kuma ya yafe mana kurakuran da suka gudana a yayin karatu. Abin da ya zama na alkhairi ne ya gudana a ciki, Allah Ubangiji ya karɓa mana. A saƙonni na, kamar da na faɗa, ba su da yawa. Saƙona na farko shine ɗaukan darasi a cikin wannan rihla mai girman gaske. Da na faɗa lokacin da aka sanar da ni bana a nan zan yi tafsir, bana Najeriya, muna halin tafiya umara a lokacin. Bayan dawowa ta ranar 2 ga watan Ramadan, sai ya zama kwana ɗaya biyu ne kaɗai na yi a gida na taho domin halartar wannan karatu. Duk mutum idan zai taho inda yake bakunta, to zai ji yanayi na kaɗaici, bai san yaya zai rayu a wannan wajen ba. Amma alhamdulillahi, tsayawa da jajircewa da kulawa da kyakkyawar mu'amala ta 'yan uwa a wannan gari sun ɗebe mana kewar iyali, sun ɗebe mana kewar 'yan uwa, sun ɗebe mana kewar gida gaba ɗaya. Sai ga kwanaki suna tafiya kamar ba su tafi ba. Kuma alhamdulillahi an yi zama cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Dukkan wanda ya bada wata gudunmawa a cikin wannan zama, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Na fahimci wani abu da yawa ana cewa tafiya mabuɗin ilimi ce. Yadda al'ummarmu a arewa suke tsammanin lamarin addinin Musulunci a kudancin Najeriya. Dan da yawan mu idan aka ce kudu, to tsammani muke kawai wani wuri ne wanda addinin Musulunci yake da rauni matuƙa da gaske. Amma zama na cikin wannan garin, har nakan zauna wani lokacin a ɗaki ina tunani, idan dai tabbatin a lokacin sallah ne yayi a yi kiran sallah, al'umma su tafi su yi sallah da nishaɗat na addini da ake gudanarwa, to zan iya cewa ko a irin tsakiyar birnin Kano kake, iya abin da zaka ji kenan. Sautin kiran sallah a kowane lokaci, ba za ka ji wani bambanci ba, sai dai ko in akwai bambanci na irin yaren da za a yi amfani ne da shi da wasu al'adu na tsarin ibada da yadda mutane suke gudanar da ɗaƙos na ibadansu a nan. Gaskiyar magana, wannan babban darasi ne da yake nuna mana cewa idan da musulmi a Najeriya, na ba da misali da Najeriya don ita ce ƙasar da muke rayuwa, idan da musulmi za su yi amfani da addinin Musulunci da sunan Musulunci, a haɗa kai, a ajiye batun bambancin ƙabila na ƙabilanci, a ajiye batun bambancin yanki, a ajiye batun bambanci na gari, a ajiye batun bambanci na fahimta, tare da baya nufin cewa mutum zai bar ƙabila sai koma wata ƙabila, baya nufin cewa mutum zai bar yankin sai koma wani yanki, kuma maganar ba ta nufin cewa mutum zai bar wata fahimta tasa ta addini ya koma wata fahimta. Sai dai ana so ne mu yi amfani da rabita mafi girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a cikin ta, ita ce rabiɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wallahi da Najeriya ta zama wata irin ƙasa da za a yi alfahari da ita. Ba don komi ba, tasirin addinin Musulunci a irin waɗannan wuraren, tasirin addinin Musulunci yana fassara ma idan ka haɗa da tasirin addinin Musulunci a arewacin Najeriya. Wannan yana tabbatar da cewa akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗa mafi yawan 'yan Najeriya, akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗa su, shine addinin Musulunci. Shine addinin Musulunci. Wanda wannan addinin wata babbar gaba ce da za ta gusar da gaban, ta gusar da zalunci. Wai me yasa ne Musulunci yake damuwa da ya zama sautinsa da jagorancinsa a cikin al'umma shine kan gaba? Saboda shi addinin Musulunci bai yarda a zalunci kowa ba. Shi addinin Musulunci ya yarda da adalci, ya yarda da zaman lafiya, hatta wanda ba addinin mu ɗaya da shi ba, addinin Musulunci bai yarda a zalunce shi ba. To addinin Musulunci da yake da irin wannan tsarin, ashe idan ya yi ƙoƙarin mamaya da danniyar sai ya yi jagoranci a waje, ba wai jagoranci ne na ƙoƙarin ya za a yi in karɓe jagoranci don in zalunci wani ba. Jagorancin addini na Musulunci jagoranci ne na ƙoƙarin ya za a wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma, ya za a tabbatar da ingantaccen tsari na adalci mai ɗorewa tsakanin al'umma, ya za a yi kawar da zalunci. To babban abin da aka yi amfani da shi aka raba mu a ƙasar nan, na tsaya na yi wani nazari, na fahimci cewa ba wai saɓanin fahimta ne kaɗai babbar matsalar mu ba, har da ƙabilanci da aka maida mana shi babban makami. Wannan ta sa duk wata rabita da za ta haɗa malaman addinin Musulunci a kudancin Najeriya da malaman addinin Musulunci a arewacin Najeriya, za ka ga cewa ba wata rabita ce ba, wato ba wata mahaɗa ce mai ƙarfin gaske wadda take ƙarfin faɗa a ji ba. Mutanen kudancin Najeriya suna addinin Musulunci a matsayin addini a irin nasu tsarin a nasu yankin. Mutanen kudu suna arewa suna nasu addinin a irin nasu yankin a irin nasu tsarin. Inda dukkan al'umma za su haɗu saboda ƙarfin tasirin addinin Musulunci cikin al'umma, to wallahi kashi 95 cikin 100 na matsalolin Najeriya da sun kauce. Addinin Musulunci zai zama babban tsari na isa zuwa ga haƙiƙanin manufar haɗe kan al'ummar 'yan Najeriya a matsayin al'umma guda ɗaya. A yanzu ana amfani da wasu dabaru na haifar da gaba da ƙiyayya bayan irin yadda aka raba mu da sunan ƙabilanci da sunan yanki tsakanin musulmi na kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Haka nan kuma a iya ka ɗauki arewacin Najeriya ake amfani da sunan ƙabilanci wajen ganin yaya za a yi da ƙarfi a raba kan al'umma. Yanzu mafi girman tayya mai tashe shine ƙoƙarin jan hankali akan bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ana ƙoƙarin haɗa su faɗa da nuna musu cewa su maƙiyan juna ne, da ƙoƙarin amfani da cewa ai jihadin Shehu Usman ibn Fodiyo da aka yi a baya kawai jihadi ne na zalunci, da abubuwa ne daban-daban da ake tada shi a wannan zamani. To ‘yan uwa, dukkan wani mutum da Allah ya bashi dama, da Allah ya bashi wani matsayi, da Allah ya bashi iko a ko'ina, a kasuwa ne, a ofis ɗinka ne, a masallacinka ne, a unguwarku ne, a majalisarku ne, a ko'ina Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama, ka yi ƙoƙari ka zama ambasada na ƙoƙarin haɗin kai tsakanin al'ummar manzon Allah. Kai wannan ƙoƙarin, Ubangiji zai yi alfahari da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da kai. Kar ka yadda ka zama jakadan raba kai tsakanin al'umman sayyidina Rasulullah. Mu sani ba wani abu mafi girman farin ciki irin ka ji sautin kalmar shahada inda baka tsammaninta. Wannan tasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai kai hari gari, da zarar ya zo garin yakan tsaya da daddare, ba zai afka wa garin ba sai asuba ta yi. In ya ji sautin kiran sallah a wannan garin ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, sai manzon Allah ya ce ba wannan garin za mu hara ba, sai dai garin gaba. Menene ya amintar da mutanen garin? Saboda an ji sautin kiran sallah a wannan garin ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To da haka ƴan uwa, ya kamata mu gane shi fa addinin musulunci nan sanannen abu. Abubuwan da aka tsara, ɗan adam baya rayuwa babu fahimta. Ita kuma fahimta tsari ne a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Wanda suka fi kowa alkhairi sahabban manzon Allah ne. Amma hatta sahabbai a junansu, hatta sahabbai a tsakaninsu, an samu sabanin fahimta a abubuwa masu tarin yawa. Babu wata gaba ta addini wanda zaka ce ba a samu sabanin fahimta tsakaninsu. Har matsalolin da ake cewa ba a samun saɓani kamar matsala ta aƙida, ana samu tsakaninsu. Ah, ba gata nan ba, sai da tuna Aisha ce ke cewa duk wanda ya ce bayan Isra'i da Mi'raji, duk wanda ya ce manzan Allah ya ga Allah, duk wanda ya faɗa ya yi wa Allah ƙarya. In ji wa, in ji ummuna Aisha. Amma sai ga Abdullahi ibn Abbas ya tara mutane, me za ka ce akan shin manzan Allah ya ga Allah? Har su ma yake yana faɗa yana cewa wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu. Na rantse ya gan shi, na rantse ya gan shi, na rantse ya gan shi, har sai ya faɗi sumanni. Haka za a tambayi Abu Zarr Gifari, shin manzan Allah ya ga Allah? Ya ce na tambayi manzan Allah. Duk da a nan malamai sun ce to wai shi Abu Zarr ɗin me ya ce? Wasu sun ce ai haka ya ce nurun anni arahu. Wasu kuma suka ce a cewa yi nurun anna arahu. Wani kuma wasu cewa suka yi a'a cewa yi nuraniyun arahu. Saboda in ka ɗauki nurun anni arahu da nuraniyun arahu da nurun anna arahu, duka rubutun su iri ɗaya ne. To wannan a matsala ce guda ɗaya da ta shafi ganin Allah, sai da tuna Aisha tana da ƙauli, sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana da ƙauli, Abu Zarr yana da ƙauli, Anas ibn Malik yana da ƙauli, dan shi nasa ƙaulin cewa yake ra'ahu. Shin wai da aka ce ya gan shi din, su ma waɗanda suka ce ya gan shi din suna da akwalu. Wani ya ce ya gan shi bi ainai ra'asihi, ya gan shi da idanun da ke kansa. Wani ya ce a ra'ahu bi qalbihi ko bi ba'adihi, ya gan shi da zuciyarsa. Haka ne maganganu daban-daban. Amma wannan bai zama dalilin Wani daga cikinsu ya kalli ɗaya daga ciki ya jefe shi da kafirci, ko ya jefe shi da bakar kalma, ko ya jefe shi da bata, ko ya yi masa mummunan fata ba. Duk ba a samu wannan ba. An samu kalmomi na jin kai da yaba wa juna. Kuma shi saɓanin nan da muke ta jin cewa ai fahimta ta saba, yan ƙungiya kaza da yan ƙungiya kaza, abinda mutane ba sani ba, shi fa saɓani ɗayan biyu ne ko uku. Ko dai ku yi saɓani ya zama da kai da wanda ya saba maka ɗan duk akan gaskiya kuke, ko ku yi saɓani ɗaya akan gaskiya ɗaya akan ɓata, to sai ya zama wanda yake kan gaskiya yana da lada biyu, wanda ba akan gaskiya yake ba yana da lada ɗaya. Haka manzon Allah ya faɗa. In dai da ikilasi mutum ya yi ijtihadi, idza ijtahada al-hakim in asaba falahu ajran wa in akhta falahu ajrun wahid. Idan mai ƙoƙarin fatawa ko hukunci ko ba da hukunci yayi ƙoƙarin ba da fatawarsa, manzon Allah ya ce idan ya dace a wajen faɗan wannan hukuncin yana da lada guda biyu, idan ya yi kuskure yana da lada guda ɗaya. Da wanda yake da lada guda biyu da mai lada guda ɗaya dukansu ina ce makomarsu? Ba gidan aljanna ba? Sai dai ko a ce wannan ya fi wannan a gidan aljanna, amma dukkansu da mai lada biyu da mai lada ɗaya ina za su je su? Gidan aljanna za su je su. Wannan fa in an samu kuskure, ballantana akan iya samun saɓani ma manzon Allah ya ce duka biyun kowa abin da yayi daidai ne. Kamar hadisa ta kadiyar taimama sananniya ce, su biyu suna hanya, sallah ta kama su, sahabbansa ne sallallahu alaihi wasallam, suka yi sallah da taimama, shikenan ana gaba sai ga ruwa. Ɗaya sai ce to tunda an samu ruwa mu sake sallah. Ɗaya sai ce a'a, ai tunda Allah ya sauƙaƙa mana to ba dalilin da za a yi a ce ni kun sake sallah. Ɗaya ya sake, ɗaya bai sake ba. Ɗaya cikin sahabban sai kawo ƙaran ɗayan wajen manzon Allah. Ya Rasulullahi, ga abin da ya faru da mu, amma ni na sake sallah, wani ya ce ba zai sake sallah. Manzon Allah ya ce me yasa baka sake ba? Ya ce saboda kai ka faɗa mana ya Rasulullahi, kace in babu ruwa a yi taimama, kuma babu na yi taimama. Manzon Allah ya ce asabta sunna, ka dace da sunna. Ga ladan waccan sallar, ga ladan taimama ibadar da yi, ladan sallar sa, kuma ga ladan dacewa da sunna. Kai kuma me yasa ka maimaita? Ce ya Rasulullahi, ai abin da yasa aka ce dama a yi taimama shine in babu ruwa, kuma a cikin lokaci mun samu ruwa, don haka ni ina ganin cewa tunda an samu ruwa to lalle dole a sake sallah. Manzon Allah ya ce ka sake? Ce na sake. Ce laka ajrani, kana da ladan sallah guda biyu. Wanda ya yi sallah guda biyu ya dace, wanda bai yi sallah ba ya dace. Wane ne ya wannan alƙalancin? Sayyiduna Rasulullah. To ashe a iya saɓani ya zama kai abin da ka fahimta da ni abin da na fahimta, dukkan mu in mun kyautata niyya za mu iya samun gidan aljanna. Me ake buƙata? Mu zamo masu yi wa juna fatan alkhairi, mu tattauna saɓani da uslubi na girmamawa. Ina yawan faɗin cewa saɓaninmu mu a yanzu a wannan lokacin ma za ka samu saɓani ne a cikin nafilfili. Yanzu kwanan nan shi ne abin da nake faɗa jiya, ana ta rigima akan sallar tahajjudi ya halatta a yi jam'i ko mutane sun ɗauki abin ya zama kamar wani abin biki da faɗa da rigima da sauransu. Wai kowa ya je ya abin da ya fahimta mana. Wane ne mai karɓar ladan aikin nan ne? Ba Allah ba ne? Abinda al'umma suka gaza fahimta kenan a wannan lokaci. Sai zama an ɗauki addini da zarar an saba a wata matsala. Yanzu matsalar tahajjudi dai matsalar nafila ce, wanda ya kwanta bacci ce ba zai yi ba, za a rubuta masa alhaki dan bai yi ba, a rubuta masa zunubi. To abin da yake nafila har ina abin rikici a kansa. Ga manya-manyan jagororinmu na irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad, saɓaninsu a cikin manya-manyan rukunai ne na addini. Saɓaninsu za ka samu a cikin sallah ne, a cikin azumi, a cikin zakka. Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa suna da saɓani tsakanin sallah da azumi da zakka da aikin hajji da alola da tsarki. Suna da saɓani cikin dubunnan matsaloli da shi da Imamu Abu Hanifa. Ranar da suka haɗu a garin Makka, al'umma ta haɗu, ana jira a ga yau ga manya-manyan turaku na addini sun haɗu, za a ga yadda tattaunawa za ta kasance. Sufiyanu Sauri yana Laisu bin Sa'ad yana nan. Aka zo aka shirya tattaunawa tsakanin Imam Malik da Imam Abu Hanifa. An tattauna mas'ala ta kai guda 20. Ba na so wani ɗauko masailin ce an tattauna kaza da kaza, amma zan ba da misali da ɗaya daga cikin masail ɗin da aka tattauna. Imamu Abu Hanifa, na Imamu Abu Hanifa ya ce wa Imamu Malik, me yasa idan an kawo magana sai ka ce ku malaman Madina ba haka suke ba? Sai Imam Malik ya ce ƙwarai da gaske, mu a garin Madina manzon Allah ya bar sahabbai 10,000, sahabbai 10,000 sun bar dubunnan tabi'ai, mu kuma mun zo mun samu tabi'an nan suna addini. Da haka tabi'ai dubunnai sun ba mu labari daga sahabbai 10,000, abin da dubunnan tabi'ai suka ba mu labari daga sahabbai 10,000, alfun an alfin khairun min wahidin an wahidin. Labarin da mutum 1000 suka ba daga mutum 1000 ya fi labarin da zaka zo ka ce mana daga wani mutum ɗaya ka ji, shi ma ya ji daga wani mutum ɗaya. Sai Imam Abu Hanifa ya ce lalle wannan hujja ce mai girman gaske, amma in tambaye ka, ranar da manzon Allah ya yi wafati, sahabbai nawa ne lokacin da aka yi hajjatul wada'i da su? Sai ce sahabi a lokacin ya kai mutum 120,000. Sai ce to dubu nawa aka ce an bari a garin Madina? Ya ce 10,000. Ya ce saura nawa? Ya ce saura 110,000. Ya ce to mu mun karɓi addini a wajen sauran 110,000. Sai zama kowa na da hujjarsa. Aka tattauna aka yi komi. Imam Sufyan Thauri ya je yake tambayar Imam Abu Hanifa, ya ce ya kaji Imam Malikun namu? Sai ce wallahi laqad laqitu jabalan fil ilmi. Mas'ala 20 aka tattauna a cikin ibada, amma da aka tambaye shi me zai ce akan Imam Malik, ko mas'ala 20 ɗin nan babu wanda ya kada wani, kowa da hujjarsa, haka aka tashi. Me zaka ce akan Imam Malik? Sai ce yau na haɗu da wani kurman dutse na ilimi allazi la yuzaza, wanda ba za a iya jijjiga shi ba. Ka san da ya koma gida, ɗansa na cikinsa ya tada ya ce tashi ka tafi garin Madina, ga jagora can na addini, ka je ka koyi addini a wajensa. Kuma ya saba masa, ba sa tare a fahimta, amma sai ce a zo a koyi addini a wajensa. Kai Imamu Malik, me zaka ce akan Imamu Abu Hanifa? Sai ce wallahi na gamu da jagoran da duk wanda bai haɗu da shi ba sai ya hallaka. Kuma bai sallama masa ba ko a fatawa guda ɗaya. To ba wannan ya fi abin mamaki ba, ga Imamu Shafi'i ya bayyana. Ka san sai da ya shekara 15 gaban Imamu Malik yana karatu, amma rana ɗaya sai ya ce masa to Imamu, na gama ɗaukan karatu a gabanka, yanzu ka ban dama zan tafi wajen waɗanda suka saba maka in je in koyi addini a wajensu. Ya ce suwa? Ya ce mutanen Iraki, fahimtar su daban, taka daban. Imamu Malik ya ɗaga hannu ya masa addu'a, ya ce masa ala barakatin lahi, domin al'ilmu rahimun baina aliki, su a ganin su ilimi zumunci ne tsakanin ma'abotansa, je ka koyi abin da suka fahimta ɗin. Ya je ya zauna a wajen manya-manyan jagorori irin su Muhammad bin Hassan Ashaibani, ya yi shekaru a gabansu. Bayan shekaru ya ƙara dawowa, Imamu Malik ya gan shi a wata hadisa ma mai ban sha'awa ta faru. Dan lokacin da Imamu Shafi'i ya dawo, Imamu Malik ya yi wata tambaya a makarantar, saboda shekaru an rasa wanda zai amsa fatawar. Imamu Shafi'i sai taɓa wani a kusa da shi ya ce ka ce ga amsar tambayar. Na kusa da shi ya ɗaga hannu ya ce Imamu, na samu amsar tambayar. Ya ce mai ce amsar? Ya ce abu kaza da kaza ne. Imamu Malik ya kalle shi ya ce na rantse da Allah, wannan ilimin ba daga ƙirjinka yake ba, ka faɗa min wanda ya faɗa maka. Kwarjini irin na Imamu sai ya tsorata, sai ya ce wallahi wannan na kusa da ni ɗin ne. Sai ya ce ka tashi, ka ce ya tashi a tsaye. Imamu Shafi'i ya tashi a tsaye, ce na san in ba kai ba, ba wanda zai iya amsa wannan fatawa. Kujerata nake so ka zo ka hau ka ci gaba da karantar da mutane. Ya ce Imamu, mahaifiyata ta ce akwai sauran karatu a gabana, akwai mutanen Yaman wanda su ma fahimta su daban ne, cikinsu akwai 'yan Shi'a da sauransu, ya kamata in je in fahimci me suka fahimta su a addini. Imamu Malik ya ce masa ala barakatin lahi. Ya tafi ya je shekaru a can, ya je ya dawo. Imamu Shafi'i ɗin nan sai da a fatawa bai yi wa fati ba sai da ya saba wa Imamu Malik a fatawa ta kai 365. Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Shafi'i ya ce a ba haka ba ne, abu kaza ne daidai, ya ce kaza, a ce har aka yi ta duk abin da za a faɗa. Amma har wafatin san aka tambaye shi me za ka ce akan Imam Malik, sai ya ce Malikun hujjati amama Allah azza wa jalla.
Ni ko a gaban Allah ba ni da wata hujja idan ba Maluku ba. Ya masaba masa. Ashe saɓani ba shine abin da ke nuna a yi gaba, a yi kiyayya, a ci mutuncin juna, a yi ɓatanci da juna. Kwata-kwata saɓani ba shi ne asalin haka ba. Shi yasa muke yawan cewa mafi yawa fa a wannan zamanin ba wai saɓani ne na fahimta ba, saɓani ne na zukata. Duk mutumin da ya samu tarbiyya, duk mutumin da ya samu tarbiyya ba zai taɓa yiwa ya hau mumbari ya samu mutane ya dinga zagin su ba. Dan yana da magabatan da za su ja kunan su ce abin da kake ba daidai ba ne. Mafi yawan masu zage-zagen nan suna masala cewa ba su da mafaɗi ne. Zagi, cin mutunci, ɓatanci ba wai tsakanin malamai ba, har tsakanin al'ummar musulmi ma manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya hana wani ya ci mutuncin wani. La tahasadu, la tabaghadu, la tadabaru, la tanajashu, wa kunu ibadallahi ikwana. Almuslimu akhul muslim, la yakzibuhu, la yakhzuluhu, wa la yazlimuhu, bihasabi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu almuslim, at-taqwa hahuna. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasad, kar kana musulmi kaga wani dan uwanka mai la ilaha illallah, Allah ya mar wani fatahi, kana jin zafi a ranka, musamman yan kasuwa. Na daɗe ina kasuwancin nan, amma wane yaushe fara ma da har sai zo ya sha gaban mu? Nasibi ne na rayuwa, dan uwa. Baka san cewa kai ma ka zo ka sha gaban wasu bayan sun daɗe sun riga ka da farawa? Lamarin ba ana riga shi farawa ba ne, lamari ne na nasibi. Haka Allah ya tsaga maka, shi ma ya tsaga masa. In ka yi haƙuri, ka gode wa ni'imar da Allah ya baka, sai Allah ya ƙara maka. Kar ka ci mutuncinsa, kar ka yi ɓatanci a gare shi, domin alhasudu la yasudu. Duk wanda idan Allah ya yi wa wasu ni'ima, Allah ya ɗaga darajarsu, ɗan uwansa zai dinga jin haushi, yana jin baƙin ciki, shi ba shi ya samu ba, ya je can ya ƙulla musu wannan sharri, yana ta tunanin ya za a iya kifar da su. Wallahi, wallahi ba kifar da su yake ba, kansa yake kifarwa bai sani ba. Ba su yake kifarwa ba, kansa yake kifarwa bai sani ba. Da yawa suna nan Allah ya jarrabe su da bala'i, dan me Allah ya wa wani sutura? To ai shi wannan ba shi yawa kansa ba. Akwai kissa mashhuriya a wannan gabar a zamanin sarki Al-Mu'tasim Billah cikin kalifofin Abbasiyya. Akwai wani bawan Allah, sarki yana son sa, idan ya zo sarki yana sauraron sa, malami ne. Wazirin sarki sai ransa ya ɓaci, sai ce kaga wannan mutumin, in na zuba masa ido wata rana har kujera ta sai a ɗauka a bashi, ya kamata na san duk yadda za a yi na kashe shi. Sai ya ƙulla wa wannan mutumin sharri. Ya je ya samu sarki ya ce ranka ya daɗe, wannan mutumin da yake zuwa wajenka ba shi da aiki a gari sai zaginka. Sai ya ce wani makusanci na ne? Bai ce to zaginka yake. Me yake cewa a kaina? Yana cewa wai warin baki ne da kai. Ka kula gobe idan ya zo wajenka ka ce dan matso kusa da kai. Idan ya matso kusa da kai zaka ga yana toshewa hancinsa. Yace Allah ya kai mu gobe. Washe gari ya sa a gidansa aka dafa abinci na liyafa. Shi fa wannan wazirin mai hasada, aka saka tafarnuwa mai yawa a cikin abincin, kuma gashi yayi daɗi. Sai ya kai wa wannan mutumin. Da ya kai masa ya ci abinci, ya ci abinci, sai ya zama duk yadda zai wanke bakinsa, bakinsa ba zai daina warin tafarnuwa ba. Kuma sai ya ce masa yau baka je ka gaida sarki ba ne? Ya ce yanzu zan tafi. Ce ka je ka gaida shi. Yana zama a nesa sai mai martaba ya ce matso kusa. Yana matsowa kusa da shi, sai mai martaba ya fara magana, shi kuma sai yake rufewa bakinsa dan kan sarki ya ji warin tafarnuwar da take bakinsa. Sai sarki ya ce to lalle abin da waziri ya faɗa gaskiya ne, ashe mutumin nan da gaske zagi na yake. Bai sa an rubuta takarda ba, sai ya ɗauko da kansa ya rubuta mata takarda, ya ce ga takarda ka kai wa gwamna na wani a gari kaza, ka ce ni na aiko ka. A cikin takardar ya rubuta masa wannan wanda ya kawo ma takardar, idan ya baka takardar kana buɗewa kar ka saurara masa, ka sa a yanka mun shi. Ya ɗau takarda ya bashi. To ka'idar sarkin shi kuma idan ya ɗau takarda ya baka, to ka'ida ce ko dai ya baka wani matsayi, in kuma ya ce to wajen wane na aike ka, to wani maƙudan kuɗi ne za a baka.
Mutane duka sai suka ɗauka ai kawai za a ba wannan mutumin maƙudan kuɗi ne. Da haka waziri ya yi gaggawa ya zaga ta waje. Sai ce ina ka ake da takardar nan? Yace wajen gwamnawa ne. Yace a'a, na san dai bai wuce a ce sarki ya ce za a baka wani abu, zan baka dinare 2000. Dinare 2000 yanzu kamar ka ce wajen miliyan 400 kenan. Zan baka, idan na baka ka je ka yi zaman ka, mu za mu kai takardar a maimakon ka. Ya karɓi takardar ya je ya kai wa wannan gwamna. Yana kai masa, gwamna ya buɗe. Yana buɗewa sai ya ga cewa wanda ya kawo takardar nan lalle a yanka shi. Sai ce waziri, me ya faru da tsakanin kai da sarki haka? Yace me ya faru? Me yace a bani? Sai shi a ba cewa ya baka komai ba, ya ce min dai lalle kana kawowa kar ka ƙara ko minti ɗaya na sa a yanka ka. Sai ce na rantse ba ni aka ba wa takardar nan ba. Yace ni kuma ina tabbatar maka umarnin sarki shine duk wanda ya kawo takardar nan sai an yanka shi. Aka sa fuskar waziri yamma aka yanka shi. Labari ya zo wajen sarki cewa waziri ya kai wannan takardar. Sarki ya kira mutum, an yanka waziri, ina takardar da na baka kai wa wani? Sai ce ranka ya daɗe, ai na fita waziri ya ce su ne mutanen fada, su ne za su kai, kuma daga baya sai na ji labari marar daɗi a kansa. To me ya faru? Ce ai ya ce tunda ai wani abu ka bayar a bani, to shi ya bani wani abu, da haka shine zai kai wani takardar. Sai ce kafin nan wani abu ya faru tsakanin kai da waziri? Ce ba abin da ya faru tsakanin ni da shi, kawai dai ya kai min abinci mai tafarnuwa gidana, kuma da na ci sai nake jin tsoron ma na yi magana da mutane. Zaka kula a ranar ai da na zo gaban ka har ina toshe baki. Ce to ai ni kuma ce min yayi kai ɗin nan ka ce ni mai mawarin baki ne. Ce wallahi ƙarya yake mu. Ce to me yasa waziri yake ma haka? Yace to amma ba komai, tunda har haka kake da ikilasi, shi kuma ya je ya kai kansa zuwa ga hallaka, to ba komai, mukaminsa na wazirci na baka. Kaga abin da guda ɗin ya riga ya abu. To wallahi duk mai hasada abin da zai same shi kenan. Kana hasadar kar Allah ya daga wani, wallahi sai ya daga shi. Kai kuma yadda kake jin raɗaɗin Allah ya bashi, haka Allah yake sa ake ƙona naka ayyuka. La ta hasadu, ɗan uwa, kar wani yayi wani hasada. Kada ku zama kuna gaba tsakanin, kana jin haushin ɗan uwanka, kana gaba da shi, kana faɗa. Manzon Allah ya ce kar ku juya wa juna baya, ya zama a gabansa ku yi zance faran faran, a ai kai mutumin kirki ne, yana tafiya ka fara zagin sa. Manzon Allah ya ce kar ku yi haka. La tanajashu, kar ku je a harkar kasuwanci haka kawai ba siyan abu za ka yi ba dan ka lalata kasuwan ɗan uwanka, ka tura shi, ka je ka sa wa abun wani farashi, ko ka je ka yi wata ƙulla-ƙulla kawai dan shi ka lalata tasa kasuwar, kai kuma ba amfana za ka yi ba. Mutane suna haka akan farashi kawai, mutum zai je wata ƙulla-ƙulla akan farashi, ba fa dan shi ya amfana ba, kawai dan ya lalata kasuwar wani. To wallahi kanka kake rusawa, wallahi kanka kake rusawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni fata na kunu ibadallahi ikwana, ku zama bayan Allah ɗan uwan juna. Duk inda ka ga mai la ilaha illallah kai farin ciki, ka ji daɗi, ka tuna akan la ilaha illallah nan fa sai Abu Jahal suka yi wa ma'aiki duk abin da suka yi masa, a kansa sa Abu Lahab suka yi masa duk abin da suka yi masa. To yau ga wani yana yi, ka ji daɗi a ranka ma in kai da gaske kana son annabi. Al-muslimu aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kuma cewa musulmi dan uwan musulmi ne, manzon Allah bai bar mana ni da kai sai mun fassara menene musulunci ba. Wanda ya shaida la ilaha illallah, ya ce annabi Muhammadu manzon Allah, ka gan shi yana sallah da Ramadan, yana azumi, yana ba da zakka in yana da hali, in zai yi aikin hajji ka gan shi ya kama hanya ya tafi Makka, ya je ya yi aikin hajji, ba ka da wani uzurin fidda shi a cikin da'irar musulunci. A abu kaza da yake ba daidai ba ne, ni ina yawan faɗa, ina kuma ƙara maimaitawa. Ni dan ɗariƙa ne, cikin ƴan ɗariƙa akwai mutanen kirki, amma ban yadda da cewa wai kawai dan mutum ya zama ɗan ɗariƙa shi ya zama mutumin kirki ba. Cikin ƴan masu da'awa cewa su ƴan ɗariƙa ne, akwai mutanen kirki, akwai wanda ba mutanen kirki ba. Haka nan cikin ƴan izala akwai mutanen kirki, akwai wanda ba mutanen kirki ba. Haka cikin ƴan shi'a akwai mutanen kirki, akwai wanda ba mutanen kirki ba. Ka san da cewa a cikin ƴan shi'a akwai waɗanda ba wai ka zagi sahabbai ba, a'a, ka zagi wani daga cikin musulmi ma sun daina mu'amala da kai.
Zama mai adalci a cikin hukuncinka. To kullum matsalar mu shine waɗancan sai shikenan in mutum zai hukunta Izala sai ya hukunta ta da gurɓatattun ciki, in wani zai hukunta ɗariƙa sai ya hukunta ta da gurɓatattun ciki, in wani zai hukunta Shi'a sai ya hukunta ta da gurɓatattun ciki. Shikenan sai zama gurɓatattu su ne ma'auni a wajen mutane a yau. Wannan sai zama ba abin da ya haifar a saha ta addinin Musulunci sai dajja da hayaniya, har an hana masu hankali ma su yi zumunci tsakaninsu. Wanda idan sun keɓe za ka ga suna cewa wallahi mun san abubuwan da ake ɗin nan ba su da kyau, muna son a yi zumunci tsakani. Yau ba gashi dai abin da yake bayyana a fili a idanmu muna gani ba. Da makiya musulunci suka dirarwa 'yan Shi'a a Iran, me suke cewa? Cewa suke suna faɗa ne na addini. Suna faɗa na addini. Su ba ruwansu da zancen wane Sunni ne, wane Shi'i ne. Na ga wata magana yau mai kyau daga wajen shugaban ƙasar Taki, Erdogan, yana cewa mu fa ba mu da wani addini sunansa sunna ko sunansa Shi'a. Yace duk wannan fahimta ce ta wasu mutane. Addinin mu guda ɗaya ne, shine addinin Musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Addinin mu shine Musulunci. Wanda duk ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba yadda za mu yi da shi. A gaba muna gani ne, a gaban manzon Allah Khalid bin Walid ya kalli wani ya ce, ya Rasulullahi, wannan munafiki ne, ba na dama in sare mar kai. Manzon Allah ce, dan me zaka sare mar kai? Ya ce fa la ilaha illallah. Ya ce, ya Rasulullah, ai ba la ilaha illallah ba, wa kan min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. Da yawa ba masu sallah suna faɗan abu a baki amma zuciyarsu ba haka take ba, aqidarsu ba ta da kyau. Manzon Allah ya ce, inni lam ub'as li anqiba ma fil badan. Ni Allah bai turo ni in binciki zukatan mutane ba. Kawai in mutum ya ce la ilaha illallah ya tsira a wajena. Miqdad bin al-Aswad ya ce yaƙi ake ya Rasulallah, shikenan ni da abokan gaba. Da ya ji an yi wannan, sai abokin gaba ya sare min hannu, sai na samu dama ni ma na sare shi, zan caka masa takobi in kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In ƙyale shi? Manzo Allah ya ce sai ka ƙyale shi mana. Ya ce ya Rasulullah, ya sare min hannu, ni kuma ban samu dama na saru komai a jikinsa ba, kuma ya musulunta. Ya ce Miqdadu, sai ka ƙyale shi. Ya ce ya Rasulullahi, ya sare min hannu. Ya ce Miqdadu, idan ka sare masa hannu, duk alherin ka za a ɗauka za a bashi, duk zunubin da ya aikata ka kuma za a ɗauka za a baka. Ka san a musuluncin nan lamarin addini ya kai ba wai ka ji mutum yana la ilaha illallah ka kafirta shi ba, a'a, ka gan shi kawai a hanya ya ganka kuna zaune, da jiya ka san shi John ne ko Jacob ne, yana ganin ka sai ya ce assalamu alaikum, kuma ka san ba al'adarsa ba ne cewa assalamu alaikum. To yau bincike ya kama ka, wannan da yake ce mana assalamu alaikum musulunta ai koko dai kawai aranta yi? Dole sai kai wannan binciken. In ka an ce kawai a raye yake faɗa, to shikenan ka san ta aro ce. Amma idan ba haka ba, faɗin assalamu alaikum kadai ya amintar da shi a wajenka. Haka wani ya ce wa wasu sahabbai assalamu alaikum, suka ce ya faɗa ne kawai dan ya ga mun fi shi yawa, suka kashe shi. Kafin su zo gida su ba manzon Allah labarin abin da suka aikata, mala'ika Jibril ya riga su. Mala'ika Jibril ya riga su. Suna zama gaban manzon Allah sai ya ce aya ta sauka kan ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan tabtaguna aradal hayatid dunya fa indallahi maganimu kaseera kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Dan Allah mu ji wannan fa. Kar ku ga wanda ya ce muku assalamu alaikum ka ce wannan mutumin banza ne, lasta mu'minan, ba mu'mini ba ne, kawai dan kuna so ku ƙwace kayan hannunsa. A'a, ku jira, akwai ganima a wajen Allah mai yawa. Fatabayyanu, ku dinga neman bayani. In dai kun ga mutum yana la ilaha illallah, to tattaunawa ta mutuntawa ce za ta shiga tsakaninku, amma ba cin mutunci. Da haka waɗannan abubuwa ya kamata mu kula da su, mu gane cewa addinin Musulunci ya zo ya karantar da akhlaq ne. Idan da musulmi yau muna masala karantarwa ta addinin Musulunci, to ina tabbatar mana da cewa ba ma buƙatar sai mun cewa wasu maƙotanmu da ba musulmi ba ku zo ku shiga addinin Musulunci. Halayenmu da ɗabi'unmu kaɗai za su fassara musu ne ya kamata su yi.
Da haka ‘yan uwa, ina mana wasiya da wannan hadisin ya zame mana gujiri na shekara, cewa ya ishi mutum sharri ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi. Kar mu yi wa junan mu hasada, kar mu ci mutuncin junanmu, kar mu zalunci junanmu, kar mu yi gaba da junanmu, kar mu ci dunduniyar junanmu, mu zama ‘yan uwa bayan Allah, makusanta, masoyan juna. Mu ma sai Allah ya ji kanmu, mu ma sai Allah ya gafarta mana. Na san akwai jawabai da yawa da za a gudanar a wannan muhalli, wanda idan na tsawaita to la'alla ba za a samu damar gudanarwa ɗin gaba ɗaya ba. Ina ganin waɗannan kalmomin sun ishe ni abin da zai zama wasiya ga 'yan uwa a ƙarshen wannan zama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah kuma ya sada mu da alkhairi, Allah ya sanya muna cikin ƴantattun bayi a cikin wannan wata mai alfarma. Allah Ubangiji ya sanya dukkan addu'o'in da muka yi Allah ya karɓa mana, zunubanmu kuma Allah ya kankare mana, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu waɗanda suka ɗauki ɗawainiya na wannan tafsirin. Kullum ina faɗa har kunyar su nake ji saboda tsabar yadda suke ta kaiwa da kawowa da kulawa da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. Duk abin da muka zo muka gudanar a nan na alkhairi, duk abin da wani ya ji na shari'a, to ba wani abu da za a ba mu na lada su a hana su. Duk abin da ya faru na alkhairi, yadda Allah ya ba wa mai karantarwa lada, to su ma sai Allah ya ba su ladan wannan abin, don su ne sanadin wannan alkhairin gabaki ɗaya. Babban malamin mu Alaramma gwani Malam Muhammadu Nazir, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi jure da haƙuri da kawaici da abubuwa da yawa. Duka dai Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya. Abubuwa da la'alla sun faru na kurakurai wanda an yi ba a ci daɗi ba, muna neman gafarar ku gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa a farkon wannan zama da cewa ina kira mu buɗe zukatanmu da hankalinmu domin fahimtar gwalagwalan ilimai da za su yi kwaranya a wannan farfajiya. Wanda alhamdulillahi Maulana Dokta Allah ya saka masa da alkhairi. Babban abin da na fahimta a cikin wannan zama shine babbar mu'jizar manzon Allah shine Alƙur'ani. Kuma abin da Maulana Dakta ya ta ƙoƙari ya isar mana kenan, wanda mun ji yadda Allah yake ba manzon Allah kariya, yadda Allah yake rarrashin manzon Allah, yadda Allah yake nuna wa manzon Allah ga hanyar da idan al'ummar ka sun bi za su yi dace da rahamata, ga hanyar da in kuma sun bi za su yi katari da fushina da azabata, wanda muna fatan Allah ya tsare mu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A in uwa ine mana albishi wannan alkhairi da ya fara zuwa a wannan gari, a wannan yanki namu, so ne. Mun sani kafin zuwan Maulana, Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ƙaddamar mana da Tijjaniya Academy, wanda Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan fata nasa ga al'ummar musulmi baki ɗaya Allah ya yi da nufi. Kuma wannan ayyuka irin nasa, ni ina faɗa a kowane lokaci, Allah ya karɓi ayyukansa. Wanda a da suke yaƙi da irin wannan kyakkyawar manufar, yanzu su ne a gaba domin isar da wannan saƙo nasa. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ‘yan uwa ‘yan kwamiti su ma Allah ya saka masa da alkhairi, sun yi ƙoƙari sun an samu fili, wanda ina da yaƙini bayan sallah za a ƙaddamar da foundation, kuma insha Allah bayan sallah ma za a fara karatu. Muna fatan Allah ya mana jagoranci alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan haka, a cikin dai irin wannan alkhairai, insha Allah akwai wani alkhairi da zai tabbata a kwanan nan na Qafilatul Mahabba, Wanda mun sani ba ta da wani aiki sai dai yaɗa addini da yaɗa samun kusanci da musulmi da musulmi. Ya za a yi a samu fahimtar juna? Me ya nisanta mu har muke kyaren juna? To ya za a yi mu kusanci juna domin mu san matsalolin juna, mu san matsalar mu har mu magance ta? Insha Allah wanda shugaba mai girma a Sayyidi Muhammad Awal zai jagoranta. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya taya sa riko alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai alkhairai da dama wanda cikin maganar da muke da Maulana Dokta, insha Allah, insha Allah wannan mazauni ba zai yanke ba. Dan insha Allah duk bayan wata 3 Maulana zai zo, kuma abin da aka shayar da mu na walawalai ilimi ma insha Allah za a ci gaba da shayar da mu. Muna fatan Maulana a ci gaba da haƙuri da mu da wautar mu, insha Allah kar a gajiya, wanda mun san dama halin ku ne, ɗabi'u irin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu gushe ba, muna yi wa babanmu kuma jagora a wannan gari, wanda kwana ɗaya, kwana biyu, kusan ma duk wannan zaman da izininsa ake yi, shine babban limami na wannan jiha, ko in ce shugaban limamai na wannan jiha, shine a Sheikh Imam Muhammad Awal Mustafa. Muna godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja mana kwanansa, zuri'a Allah ya daɗa mata albarka, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma babanmu wanda kusan shine yana daga cikin iyayen wannan ƙungiya, Alhaji Abdulrahman Bulaki, wanda kullum da shi muke wannan zama, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai manyan baki da suka halarci wannan zama, irin akwai Sarkin Sasa Alhaji Adamu Idris, muna masa barka da zuwa. Sannan akwai babban na'ibi a garin Ifon, wanda shi ma yana daga cikin wanda za su tofa mana kalamai biyu, ɗaya zuwa biyu, shi ma muna masa barka da zuwa a wannan farfajiya mai albarka. Akwai babanmu shi ma Alhaji Tilli, shi ma ya turo da masa na musamman, kuma ya zo, muna godiya, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Akwai ‘yan uwa da dama waɗanda ake ta faɗi tashi a cikin wannan kwamiti mai suna Shababu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarshe ina roƙon Maulana a daɗa musu addu'a ta musamman, wanda wallahi su ‘yan uwa suna ƙoƙari Maulana, wallahi alhamdulillah, alhamdulillah. Muna roƙon addu'a ta musamman idan aka zo rufewa. A yanzu za mu fara ba shugaba mai girma a na'ibi Ifan ya fara tofa mana kalmomi ɗaya zuwa biyu kafin a ci gaba. Na akramakallah, bismillah.